السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan shine maraicen ranar 11 ga watan Jimadal Ula na hijira 1441, daidai da 7 ga watan Janairu, miladiya 2020 daidai. Darasinmu muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na NNPC Area 11, wanda muna cikin Suratu Maryam. Idan ba ku manta ba, mun kai ƙarshen aya ta muna cikin kisan Maryam alaihassalam, inda muka ji ta samu ɗa, amma tana taraddudin me zai biyo baya. Ɗan nan ya furta mata wasu kalmomi da suka ba ta kwanciyar hankali da natsuwa, wanda darussan da muka samu a nan ya nuna ita waliya ce daga waliyan Allah. Sannan kuma shi wannan ɗanata wata mu'jiza ce wadda Allah dama ya bayyana mata za ta faru da shi wannan ɗa, kuma ta fara gani ita da kanta. To yau za mu tashi fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Idan aka diba za a ga ita ce aya ta 27 a ita wannan sura. Za mu kai har ya zuwa zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Wannan ita ce aya ta 34. Kenan za mu yi aya 7 ko ayoyi 7. Kuma a al'adar majalisin shine mu karanta, sannan mu ɗan bayyana bambanci tsakanin makarantan mu biyu da muke karantawa da ruwayoyinsu da kuma tajwidi, sai kuma mu tsallaka zuwa tafsiri. To yanzu ga ayoyin fa'atat bihi qaumaha tahmilu, daga nan za mu fara. An ga gurin? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Tunan shine wanda muka ambata dama za mu taƙaita a kansa insha Allahu a gwargwado a majalisinmu a darasin yau. Kuma ruwayar da aka ji shine ruwayan Hafs an Asimun al-Kufi. Zan maimaito da ruwayan Imam Warsh an Nafi'in al-Madani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Na'am. To ruwaya ta biyu kenan. Dan abin da za mu lura da shi, fa'atat bihi qaumaha tahmilu, in za a tsaya kamar yadda za a gani ha zai kasance da ɗauri, amma in za a wuce da dhamma tahmiluhu qalu, hamma za a yi sila qasira. Ya Maryamu laqad ji'ti, laqad ji'ti, kamar yadda za mu iya sanin Imamu Warsh a kalmar ji'ti yana barin hamza domin kasancewarta ba fa'ul kalima ba. Ji'ti shay'an fariya, fariya. Ya ukhta, akwai maddul ja'iz munfasil anan. Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat, akwai idgham nan da gunna, wa ma kanat ummuki. Ana naqalul harakatil hamza ila sakin sahihi qablaha a ruwayan Warsh. Wa ma kanat ummuki baghiya, amma jumhur wa ma kanat ummuki baghiya. Fa asharat ilai, nan ma ruwayan Warsh ya karanta da naqal. Fa asharat ilai. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Nan atani akwai badal na Imam Warsh da saɓani a wurin shi. Waja'alani nabiyya maddul iwad, waja'alani mubarakan aina, Warsh ya karanta mubarakanaina, shi ma naƙal ake ce ma wannan hukunci. Wa awsani, wanda za mu ga kalma awsa lafazi ne wanda yake a cikin shi akwai zawa, yana cikin zawatil ya. Don haka Imamu Warshi yana mai taƙalil nan ko da akwai ruwaya ta biyu marashi, saboda haka yana karantawa a sifar taqlil wa awsani bis salati. A Warshi yana yin taglizin lamun bis salati a jumhur. Wazzakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Nan akwai akhfa. Wassalamu, mu lura a can baya na ƙissar Annabi Yahya ya zo ba alif da lam, wa salamun alaihi, wa salamun alaihi yawma wulida. Amma na Annabi Isa a nashi tarihin wassalamu da alif da lam, wassalamu alayya yawma wulidtu. Wulidtu akwai idghamu dal cikin ta na taqarub tsakanin dal da ta a makhraj. Wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi, qawl al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Ga alama ba bambanci tsakaninsu a wannan.
Illa abin da za mu kiyaye na hukunce-hukuncen tajwidi. Ban sani ba ko akwai ɗan ta'aliki ko gyara ko ƙarin bayani ko tambaya. Kakwai shiru. Shirun kuwa kuka yi. To shikenan, idan an yi shiru ne ma na yi shiru, sai mu tafi zuwa ga ɓangare na biyu na darasin baya ga wannan da muka ji, shine ɓangaren tafsirin wannan ayoyi masu albarka, wanda asali shine hadafinmu, amma muka biyo ta ɓangaren gyaran karatu, la'alla mai karantawa shi kaɗai yau da gobe ya ɗan lura da wasu abubuwan kiyayewa, domin kullum wannan shine hanyar da magabatanmu suka fahimci ƙur'ani ko suka koye shi. Kamar yadda na taɓa ambata mana, Abu Abdurrahman Sulami yana cewa in muka zo kan ayoyi mukan taƙaita kamar guda 10, ba ma wuce su sai mun iya karantawa, sai mun riƙe, sai mun gano ma'ana, sai mun yi aiki da abin da suka ƙunsa. Ya ce sai muka koyi ilimi da aiki a gaba ɗaya a tare. Kuma wannan shine abin da wannan majalisi yake a kai tun farko. To mun ji a baya cewa Nana Maryam alaihassalam ta ɗauko ɗanta kamar yadda ya gaya mata, fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan. Ki ci ki sha, ki samu sanyin ido da abin da Allah ya maki naɗa, kuma idan kin gamu da wani daga cikin mutane ya maki magana, faƙuli abin da za ki ce, inni nazartu lirrahmani sauma, na yi alkawarin kame baki ga mai rahama, falan ukallima yawma insiya, saboda haka daga wannan ba zan yi ma kowa magana ba matuƙar shi ɗan adam ne. Mun yi dogon sharhi akan wannan aya da darussan da muka iya saurara a kanta. Muka ce har yanzu akwai daga cikin ɓangaren Kiristoci da ke ɗaukar shiru a matsayin ibada. Shi yasa ma har suke yin minute of silence in wani ya rasu. Amma sai muka ambata Musulunci ya soke ka ɗauki rashin yin magana a matsayin ibada. Alaihi salam ya hangi wani a rana, ya tambaya shi kuma wancan me ya faru. Aka ce wane ne ya yi alkawari ba zai ci komai ba, kuma ba zai magana da kowa ba, kuma ba zai shiga inuwa ba. Sai muka ji ma'aiki alaihi salam ya ce ku umarce shi ya yi magana, ku umarce shi ya shiga inuwa, in kuma ya so ya cika azuminsa. Don haka sai ya umarci ya ci gaba da azumin, amma ya ce masa ya yi magana kuma ya shiga inuwa. Kan haka sai ya zamanto in ma wannan ya tabbata a shari'ar Bani Isra'ila, to shari'ar mu ta soke shi, ya zama mansukh. Saboda haka a Musulunci ba ka ɗaukar wani yini ka ce yau ba zan magana da kowa ba, ni ma nazartu lirrahmani sauma, da dai sauran bayanan da aka ji a darasin baya. To yanzu za mu tashi aya ta 27 kamar yadda aka ji, fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Maryam alaihi salam yanzu ga ta nan ta ɗauko ci gaba da ƙissar labarin nata, cewa bayan ta siffantu da kamar waraka game da ɗanta da ta samu, ta ɗauki ɗan, ga ta nan tafe da shi ɗan, shine a tatbihi, ta zo da shi, kamar ta baro inda duk wannan al'amari ya faru, daga ita sai Ubangijinta, babu wanda ya san labarin me ya faru. Don haka yanzu ga ta nan zuwa ga jama'arta, a tatbihi qaumaha, ta zo zuwa ga mutanenta, tana shigowa, tahmiluhu, tana ɗauke da shi. Aka ce yayin da suka yi tsinkayen ganinta, abubuwa da dama sun faru, daga mai mamaki sai mai tuhuma sai mai al'ajabi sai wanda ma yake ganin shi abin ba zai iya shiru ba sai ya ɗau mataki a kai. Wannan kuma an ce a wannan mataki akwai abubuwa da dama da Isra'iliya suka gitto Wanda wasu babu ruwaya ingantatta a kansu. An ce cikin wanda suka tarbi Maryam har akwai matar da ta ɗaga hannu za ta kai mata duka akan ta ga abin kyama. Imamul Jazairi yake cewa sai nan take ta ji hannunta ya shanye. Wannan ya sa ta gane Maryam wata baiwa Allah ce da bai kamata a fito na fito da ita ba, domin Annabin rahma a hadithul Qudus yana cewa Allah ya ce: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb." Duk wanda ya ɗauki tashin hankali zai yi da masoyin Allah, to Allah ya ce na shirya yaƙi da shi. Saboda haka wannan yana daga abin da malaman tafsiri suka gitta. Babu fa batun kaka tambayi ya inganta a ruwaya, kawai suna kawo shi a cikin abubuwan da Allah ya yi Maryam na karama. Sannan akwai waɗanda suka tayan mata da zagi, su ma aka ce nan take suka kurumce, ya zamanto ba sa iya furta kalima. So wannan ya sa sun gane in dai da tashin hankali ne ba abin da za su fahimta game da Maryam, in kuma cutarwa ne wannan ba zai wata fa'ida ba. Don haka sai suka sassauto abin ya koma a kamar hira: "Ya Maryamu, ya ke Maryam." Nan babu batun wani suna wanda yake lalatacce ko suna wanda yake na ɓatanci. Sunanta suka kira ta tsarara ƙarara. Kuma daga wannan ne aka ce ita kanta wannan sura sunanta Suratu Maryam. Sannan ita Maryam, kamar yadda muka ji, Allah ya karrama ta, shi ya sanya ma har yana daga cikin hanyar da musulmi ya kamata in tattaunawa ta samu tsakanin shi da wanda yake Krista, ya nuna masa mu masoyan Maryam ne, ba ma soyayya ba. A Ƙur'ani kakab ba suratu Nana Aisha matan manzanmu, sai suratu Maryam alaihassalam. Don me? Domin nuna yadda musulmi suke girmama Maryam. Kuma yadda ya zo a cikin Bible game da kissan Maryam, kusan ba a girmama ta ba, duk da Kiristoci an lalata masu aƙida har sun kai ga kiran Maryam Allah, amma still abinda suke ambatawa kalmomi ne miyagu game da ita, domin suna ce kamar shi Annabi Isa alaihi salam ɗan ɗan wani masassaƙi ne, kamar suna tuhuman Maryam kenan takan zagaye ta je ta samu wannan masassaƙi su masha'a. Kaga wannan ba girmamawa ba ne. Kuma duk yanayin yadda suke ganin kamar ba zai yiwu ba Allah ya ba ɗan adam ɗa, Allah ya bayyana mana ya wanke Maryam a matakin farko a cikin wannan sura cewa kamammiya ce, katangaggiya ce, ba ta da wani abin tuhuma game da ita. Ya yi wannan ne domin ya nuna ikonsa na zai iya samar da ɗa ko babu uba, kamar yadda Annabi Adam ya samu ba uwa ba uba, kamar yadda Nana Hauwa ta samu babu uwa sai uba, haka ya samar da ɗan Nana Maryam babu uba sai uwa, haka aka samar da ni da kai da uwa da uba. Shi yasa Allah ya ce inna matsala Isa inda Allah ka matsala Adam. Don haka nan sai suka komo kalamin lalama, amma kuma ciki ma akwai kamar tuhuma. Ya Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da wani al'amari wanda yana da kama da rashin yiwuwar ƙwalwa ta karɓa. Asalin alfirya shine ƙarya. Firyatun ana fassara shi da ƙarya. Fariyan, kin zo da abu na ƙarya. Me abu na ƙarya? Ba ki aure ba, ba a san ki ba da miji, kuma ki zo da ɗa, hankali ba zai kama ba. Ai amran aziman wa huwa itiyanuki bi waladin min ghairi ab. Al'amari ne mai girman da hankali ba zai kama ba, ki zo mana da ɗa kuma ba mu san kin yi miji ba, don haka kamar ɗa ba uba ba zai yiwu ba. Wannan kalami, kamar yadda ake ambatawa, shine matakin farko da Yahudu suka ɗauki al'amarin abin da ya shafi al'amarin Annabi Isa gaba ɗayan shi.
A matakin farko daga mahaifiyar shi suka fara, kuma ba su haƙura ba suka sallama, saboda an daɗe Yahudu na ganin Kiristoci a matsayin wasu jama'arsu da suka fanɗare. A baya kafin zuwan Musulunci, qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay. Kowa na fito na fito da kowa. Amma bayan da Musulunci ya zo, sai suka kulle, suka zama babban abokin gabansu guda ɗaya shine Musulunci. Har ma za ku ga yanzu a Bible in an tashi buga shi, akwai ɓangaren Attaura ta Yahudu da ɓangaren Injila ta Nasara. Shi yasa wasu suke cewa in ka ji an ce Old Testament, ana nufin tsohon alkawari, ma'ana abin da ya shafi ɓangaren Attaura kenan, shine tsohon littafi. New Testament kuma sabon alkawari, ɓangaren abin da ya shafi Injila ne. Amma don Yahudu su rikitar da su, sai aka buga shi gaba ɗaya a matsayin littafi ɗaya. To nan kalimomin da suka faɗa, malamai na cewa gaba ɗaya Yahudu suke da wannan kalmomin daga cikin jama'a Sayyida Maryam. Don haka ya ukta Harun, suka ce ya ke uwa Harun. A nan gurin wajen tafsirai wasu suka ce wannan dangantawa ce da wani bawan Allah salihi wanda yake mai ibada. Wasu suka ce a'a, da annabin Allah Harun ɗan uwan Annabi Musa aka danganta ta. Kamar me suke nufi? Kamar kai ne yanzu ka fara magana addini, sai a siffanta ka da wani babban mutum mai ibada, a ce misali sannu sarkin Makka, ko kuma a ce sannu Malam Gumi, ko a baka wani dai suna wanda yake nuna kamar haka. Don haka ya ce nasabuha ila abdin salihin yusamma Harun, la'alla sun danganta ta ne da wani bawan Allah salihi da ake ce ma Harun, ko kuma a'a, Haruna ɗan uwan Annabi Musa annabi. Me yasa suka yi wannan? Saboda su nuna cewa ke mutum ne kirki ce, kina kama da Haruna wajen nagarta, mutanen kirki ne ku, ko kuma da gaske ne tana da alaƙa ta dangane na jini da Harun ɗin da aka danganta ta da shi. Ala ayyi hal, sun danganta mata wannan ne domin jan hankali su ɗora abin da suke son ɗorawa na bayanai da za su biyo baya. Sai suka ce mata ma kana abuki mura'a sau'in, mahaifinki Imran, sunan mahaifin Maryam Imran, kamar yadda muka iya sani a surata Ala Imran an kawo ƙissar yadda haihuwar Maryam ita kanta ta kasance, inda mahaifiyarta da ta samu cikinta sai ta ce inni nazartu laka, bayan ta ambata kira ga Allah, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Allah, na maka alkawarin abin da ke ciki na zai zamanto an ba da shi a matsayin mai hidima, ka karɓa mani, mai hidima ma addini. To shine sai Allah ya ce falamma wada'atha qalat inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaituha Maryam. Tace na sa mata suna Maryam. So a nan gurin sai suka danganta cewa mahaifinta Imran ma kana abokin ra'sau'in, ba mutumin banza ba ne, ba mai bin mata ba ne. Kenan wannan yake karantar da ku cewa duk lokacin da kake fatan ‘ya'yanka su zama na ƙwarai, to kai ne farkon wanda zai fara zama na ƙwarai. Domin an nuna ma Maryam cewa mahaifinki ba mutumin banza ba ne, kamar yana nuna cewa inda mutumin banza ne, ke abin da kika yi da bai zama abin mamaki ba, da ba mu yi mamaki ba. To amma me, mahaifinki na ƙwarai ne. Haka Allah ya siffanta a suratu Al-Kahf, na siffanta wa kana abuhuma salihan, cewa yana daga cikin tsarewa da Allah ya yi mazurriya kasancewar babansu. Masu tafsiri suke cewa ba babansu immediate biological father ba, a'a, mahaifinsu ne na ɗaya, biyu, uku, kusan mataki na biyar.
Amma saboda riƙon nagartar shi, Allah ya tsare mai zuriya har ya kasance zuwa ga jikan jika dukkansu na ƙwarai. Kenan ni in zama salihi, kai ka zama salihi, ba kawai ya tsaya ba akan mu ci riba abin, a'a, har 'ya'yanmu za su amfana da kasancewa mu mutanen kirki, har jikokinmu za su amfana da kasancewa mu mutanen kirki. Shi yasa nan kuka ji suna ce ma Maryam, mahaifinki ba mutumin banza ba ne. Dan a nuna maka in ka zama mutumin kirki, Allah zai sa 'ya'yanka su zama nagari. Amma kana bin ɗiyan mutane, ka sa ran saboda ka sa doka, ka hana yarinyar ka riƙe waya, ka rufe ta a gida ba ta fitowa, ka kashe talabijin ba ta gani, a haka wai kana nufin ka ɗau duk matakai ka rufe ko'ina. Wallahi matuƙar baka ƙyale ɗiyan wasu ba, kakka ƙaddara ɗiyarka za ta tsira. Duk wannan matakan da ka kama, sai ka ga abin mamaki. Saboda duk yadda za ka yi dai, ba za ta zamanto ba a aljihunka inda duk za ka kana tafe da ita. Dole ne ka ɗan ɗaga mata ƙafa wani lokaci, to ƙir za ta samu, sai ka ga abin mamaki. Saboda haka mai son ɗan shi ya zama na ƙwarai, to shi zai fara zama na ƙwarai. Don haka ma kana abuki, mahaifinki bai zamanto imru'u sau'in, mutumin banza ba, shine ya'til fawahish, mai bin mata. Saboda haka ke bai kamata a ganki a haka ba. Saboda Allah a ma'aiki alaihi salam yana takhayyaru li nutfikum fa innal irqa dassas. Duk matar da za ku aura, ku yi taka tsantsan, ku san ta ƙwarai ce kamammiya, domin hali yakan bi jijiya ko kuma akan sha shi a nonon uwa. Don me? Domin a nuna maka dai uwa da uba suna da gudunmuwa wajen irin ɗan da za su samu. An san akwai ibtila'i, kai na ƙwarai, matarka ta ƙwarai, kun iya ƙoƙari, amma kuma Allah ya jarrabe ku da wani fanɗararren ɗa. Wannan yakan faru, amma ba kullum ba. Wa ma kanat ummuki, kun ga nan bayan an faɗi mahaifinta na kirki ne, sai aka ce kuma mahaifiyarki wadda ake ce ma Hannatu, kamar yadda aka ambata sunan Hannatu, to ita ma bata kasance baghiya mai yawon alfasha ba. Ma'anan baghiya zaniya, mazinaciya. Abin ban mamaki da ban dariya, wai mutum an haifa mashi ɗiya ya ce ai ya samu suna a ƙur'ani, sunan ɗiyar shi bagiya. Ba fa badiya ba, bagiya yadda wannan yake, ala raya bagiyatu. To kun ji fassara bagiyatu shine wa? Mazinaciya, karuwa. Kaga ka samu suna, ka ce ai a ƙur'ani ne ka samu sunan, saboda haka sunan ɗiyarka bagiyatu. Alhali mai kake nufi? Ma'ana ya gudu ibinin. Kuma da kanka kake fraudin cewa a ƙur'ani na samu suna, mu za ku nuna mana addini, ga yanan a ƙur'ani. So samu a ƙur'ani, ai sai ka nemo meye ma'ana. Allah ya yi tir da suna na fasikci, bi'sa ismul fusuqu ba'da iman. Kenan jahilci ba tsayar da bai sawa. Ka je ƙauyuka ka ji ban mamaki, wani mai ɗan alaƙa da addini, amma kaɗai abin da ya yi ƙur'anin ba wani tsayawa a yi wani tantance menene, sai ka ji an ce Allah raya bagiya. Amma kun ji yadda abin yake. Amma fa ku gane ba badiya ba mai dalon wancan daga badiya ko badawiya shine ake da badiya, ma'ana wacce ta fito karkara. Saboda haka wancan suna ne ba matsala, amma bagiya akwai problem. Ka sa ma ɗayarka suna haka. Kuma ko fa ku sani ana suna linzami ko? Kuma suna yana tasiri, yana tasiri. Yanzu in kana so ka gane yana tasiri, sama ɗanka suna Sakarai. Na'am, ka gani bayan kwana biyu kana kai sakarai, kai sakarai, tun ma ba sakaran ba ne ba, wallahi sai ka ga da gaske ya zama sakaran. Saboda ai sunan shi sakarai, yaushe zai zama na kirki tun da sunan shi sakarai? Saboda haka suna linzami. Don haka Kalmar bagiya kun ji fassararta ko da a Ƙur'ani ta zo, amma suna jifan Maryam ne da cewa ki gane mahaifinki ba ɗan iska ba ne, mahaifiyarki ma ba mazinaciya ba ce. To kun ga daga nan ne farkon inda aka ce Yahudu sun kira Annabi Isa ɗan zina. Kuma shi ya sanya shari'ar mu ta ce mu zama wasaɗan, domin a haƙƙin Annabi Isa, ku lura, Kiristoci sai suka yi guluwi. Allah ya ce masu la taghlu fi dinikum. Guluwin shine suka ce wannan haihuwar da aka yi mai Annabi Isa mai ban mamaki, to bai yiwuwa ya zama ɗan mutum, sai dai a ce mai ɗan Allah, kai Allah ne ma. Kaga wuce iyaka kenan a ɓangaren girmamawa. To kuma da aka zo nan kuma ɓangaren ƙasƙantarwa, su kuma Yahudu sai ba su ɗauke shi ma wani abin gaba, sai suka wulakantar da shi, suka ce ɗan zina. Amma Musulmi su ne wasat, suka ce ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, kuma nan gefen ba ɗan zina ba ne, ba wulakantacce ba ne, inna ma huwa Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba kenan, manzon Allah ne, ba wulakantacce ba kenan, ɗan zina. Wannan shine wasata, tsakiya, babu jafa'i, ba tafriti, ba tsallake iyaka wajen ɗururutawa. Domin shi kan shi alaihi salam manzanmu da ya ji irin wannan abin da Kiristoci suka yi ma Annabi Isa, sai ya tara sahabban shi, kuma da mu ake, mu masu zuwa bayansu, ya ce la ta tsuruni kama atsuratin nasara Isa ibn Maryam, ni kakku ɗururuta ni kamar yadda Nasara suka ɗururuta Annabi Isa ɗan Maryam. Innama ana Abdullahi wa rasuluhu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ku tsaida ni iya inda Allah ya tsaida ni. Don haka ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma ku ce haka. Ba ku yi laifi ba don kun ce mani bawan Allah, ba ku yi laifi ba don kun tsaida ni a martaban manzo. Da haka yanzu mun gane kalmar bagiya ko? A sa ma ɗiya suna bagiya? Ba a sa ba ko? Suna fa ne na littafi. Na'am? Ah, to an buɗe Ƙur'ani an gano. Ka san abin da suke yi kenan, cewa sunan littafi kuma malam ya gano shi a Ƙur'ani. Kafi malam ilimi ne, jibi rawanin shi fa, jibi daɗewar shi fa. Kai da aka haifa jiya mai ka sani? Da haka kun ji ma'anar bagiya, ko kai ba za ka so ba a ce ɗiyarka sunanta kenan. Na'am, to bayan nan sai ya ce to fa kaifa hasala laki hadha wa anti bintul baiti tahir. Idan ke daga irin wannan family mai tsarki gaba da baya kika fito, ke ya akai, daga ina kika gado tsiyarki? Wannan kalami na Yahudu, yadda na gaya mana, tuhuman Maryam suke, ba wai magana ba ce ba wacce take nuna girmamawa. Tuhumar ta suke da cewa dai wani abu duk da zai biyo baya ba za ta iya kare kanta ba, dare kawai sun danganta ta da alfasha. Kin hito cikin al'umma na ƙwarai, ke kina da asali mai kyau da ɗaukaka, amma ke kam dan kin zama 'yar baya ga dangi, kin sha bamban da iyaye, kin sha bamban da uwayenki mata. To wannan lokacin, kamar yadda ya kamata ku sani, duk lokacin da kake cikin mutane ke tuhumarka da wani abu, kuna ji na? Ku riƙe wannan magana, kakkace za ka je kai musu jawabi na gamsar da su cewa ba kai ba. Kun san me za su ce ma? Haji mu zai ɗauka sakarkari, to da ba kai ba ai ba za ka tsaya kare kanka ba. Wai mu zai ɗauka wawaye ya zo yana wani kaza kaza. Ina tuna wani ibtila'i da na shiga, wani ya turo min wani rubutu yake cewa in ruwa ya gurɓata to ba a shiga cikin shi ana tattakawa a ce da haka ake son ruwan ya kwanta ya lafa. Sai ya kawo labari haka na wata yarinya. Ita yarinyar yadda ta saba ba batun madubi ake ba, idan ta yi kwalliya sai ta zo akwai ɗan wani ruwa da ya taru ƙofar gida, da shi ne za ta leƙa sai ta ga huskarta, ta ga kwalliyarta, ta ga komai, ta ji daɗi. Don haka shi ne kamar me, kamar miro a wurinta, madubi.
Ran nan sai ta taho da ƙananta. Da zuwa shi sai ya ɗauka wasa ta zo yi, don haka shi sai ya ɗauko dutse sai ya afka cikin ruwan nan. Kun ga mai ruwa zai yi? Sai ya murtuke ya gurɓace. Ita kuma son ta ga huskarta sai ta shiga cikin ruwan tana ɗan sa hannu nan hannu nan, wai so take yi ta ba ruwa haƙuri ya natsu. Sai wani dattijo ya zo ya same ta tana wannan. Sai ya ce, me yake faruwa? Ta ce, kaji yadda abin ya faru kuma kaji da yadda nake yi. Sai ya ce mata, ke yarinya, duk lokacin da ruwa ya gurɓata to shiga cikin shi ba zai kwantar da shi ba. In kana son ya natsu me za ka yi? Sai ka hita ka koma waje ɗaya ka natsu, shi ma me zai natsu da kanshi. Saboda haka Nana Maryam yanzu ta zo da wani abu mai ban mamaki wanda duk kalamin da za ta yi don kare kanta to ba za a gamsu da ita ba. Kuma ka lura sosai, wani ya je ya wanke ka a yayin da ake yaɗa mummunan kalamai kanka ya fi ka je ka wanke kanka. Don haka nan da aka dinga yarfa mata wannan kalamai, mai faɗa na faɗa, a yawan adadinsu ma ko duk jikinta baki ne ba za ta iya gamsar da su ba. Don haka me abin yi? Can baya dai ta ji Annabi Isa yana jinjiri ya yi magana a lokacin da ta haifo shi. To yanzu ma wata dama ce da za ta yi wannan makamancin abin da ya faru. Saboda haka aka ce wa huna asharat ila Isa radi'i fi fitamatihi. A nan ne sai na Maryam sai ta nuna Annabi Isa ga shi riƙe a hannunta, jinjiri da ke shan nono, sai ta nuna mashi, sai ta nuna shi, kamar tana nufin a ishara ta wanda ya nuna wannan bayan ka tambaye shi, kai daga ina kuke, sai ka nuna wannan, me kake nufi? Shi ne mai magana, ya gaya muku yadda aka yi. Kamar cewa take ku tambaye shi, zai ba ku labarin abin da ya faru, labari na gaskiya wanda ko na faɗa ba yadda za ku saurare ni. Ina fata mun fahimci wannan darussa. Saboda haka yayin da kake cikin jama'a aka jefe ka da wani abu, ko dai wasu can su wanke ka, ko kuma wani lokaci kai wani abun ma wallahi jarabawa ce, sai dai lahira za a iya gane yadda abin yake. Saboda haka yanzu sai ta yi nuni zuwa ga ɗanta Isa ɗan Maryam cewa kuma shi magana. Ya ta san yana magana? Domin a baya kamar yadda na ce maku ta ji ya kiraye ta, yadda aka ce fanadaha man tahtaha ko min tahtiha, kamar yadda ruwayoyin biyu suka zo a ƙira'a, cewa ta ji kira daga ƙasanta ko kuma wanda ke ƙarƙashinta shine ɗanta da ta haifa. Bayan haife shi ya ce mata, kada ki damu, ki girgiza dabino, ‘ya'ya za su zubo, ki ci ki sha, ki samu sanyin ido, damuwa kar ta same ki. Duk wanda ya magana kuma ki nuna kin yi alkawarin ba za ki magana ba. Don haka nan gurin sai suke mata izgilanci da wulakanci da inkari, suna mamaki. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, suka ce me kike nufi? Mun maki magana shine zaki nuna jinjiri? A duniya ina kika taɓa jin mun yi magana, ko kuma ya za mu yi magana da wanda yake fil mahdi? Mahdi shine tsumman goyo. Za ku ji hadisi yana ana neman ilimi minal mahdi ilal Lahadi, ma'ana tun daga tsumman goyo ake fara neman ilimi har ya zuwa allahadi, shine nau'in ginin kabari, ko a ce daga tsumman goyo zuwa ƙyallen likkafani. Ba ranar da baka buƙatar ilimi, baka girma, baka wucewa, baka karewa. Saboda haka man kana fil mahadi, mahadi nan yana nufin tsumman goyo. Ya za mu magana da wanda yake lulluɓe a cikin tsumman goyo? A nan ne Allah ta'ala sai ya sanya Annabi Isa ya furuci yana jinjirin nan.
Farkon abin da ya fara amsawa da shi, qala inni Abdullah, ya ce ni bawan Allah ne. A cikin nan akwai raddi mai zafi ga wanda suka ɗauke shi Allah, ga wanda suka ɗauke shi ɗan Allah, ga wanda suka ɗauke shi ɗayan alloli uku. Dan farkon maganar da ya fara furtawa tauhidi ne, ba Allah ba ne ni, ba ɗan Allah ba ne ni, ba ɗayan alloli uku ba ne ni, inni Abdullah, ni bawan Allah ne. To idan aka ce shi bawan Allah ne, wannan jumla ce wadda wasu za su ga to me ya sha bamban da saura a cikin bayan Allah. Shi sanya wanda ake ce ma ma'aiki alaihi salam bawan Allah kuma manzansa, to sai ya kasa gane girmamawa a ciki, cewa bawan Allah an sauko daga ya zamanto wani yanki na Allah ko Allah, amma kuma daidai nan sai aka kirara shi da wata siffa da ta nuna a bayan Allah to ba common ba ne, ba game gari ba ne, ba wanda bai da wata kima ba ne, rasuluhu kuma manzo ne. Kenan a cikin bayan Allah ka kai a ce ma manzo, to wata matsaya ce mai girma. Don haka sai ya kawo abin da yake nuna manzo ne, ya ce ataniyal kitaba, ya bani littafi. Wannan kalmar ya bani littafi, ba wanda ake ba littafi sai ya kasance annabi. Shi yasa ya ce waja'alani nabiyya, kuma sai ya sanya ni na zama annabi. To wannan kalmar ni bawan Allah ne kuma annabi ya nuna a bayan Allah ba game gari ba ne wanda bai da kima. To kuma sai ya ce waja'alani mubarakan. Wannan kalma ta mubarakan, mu gane cewa dukkan ɗan adam a doron ƙasa, a kuma duk minti, a duk sekon, a duk awa, a duk kwana da ya samu kan shi, babu ribar rayuwa irin ya zamanto mai albarka aina ma kuntu, inda duk kake. Albarka inda duk kake shine ka zan mai amfanar da mutane ba mai cutar da su ba. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Saboda haka Annabi Isa ya ce wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, Allah ya sanya ni mai albarka duk inda nake. Kun ga in kuka kalli tarihin Annabi Isa, kwata-kwata baya da rayuwa ta fankama ta nuna isa. Rayuwa ce ta zuhudu, rayuwa ce ta ƙin duniya. Kwata-kwata ba a lissafa shi a ya taɓa yin gida ba, Annabi Isa alaihi salam. Kuma bai ɗauki rayuwa irin ta ƙarya wadda yau mabiyansa wasu ke ɗauka ba. Sannan yana ubri'ul akmaha wal abarasa, duk wannan albarka ce. Yana warkar da makafi, yana warkar da kutare, wannan duk albarka ce. Saboda haka bai da girman kai, bai zalunci, kuma mai albarka ne inda duk yake. Ma'anan albarka, amfana ake da shi, kamar yadda iska, kamar yadda ruwan sama inda duk ya sauka za ka ga ya amfana. Saboda haka rayuwa ta albarka shine ta zamanto ta bayar da gudunmuwa mai girma game da al'amuran kambamuwa addini da al'umma da ci gaban al'amura. Allah ya ce ya sanya mu ne a doron ƙasa don rayar da ita ƙasai. Don haka nan ya ce waje alani mubarakan aina ma kuntu, sannan sai ya ƙara da wa ausani bis sala. Allah ya mani wasiya. Wasiya shine wani umarni takaitacce na musamman wanda ya tunkare ni da shi don samun mafita a rayuwar duniya da lahira. Bai ce wa amarani bis sala ba, domin wasiya ta wuce umarni. Ko cewa kai babanmu yana da rai ya ba mu umarni, sai kuma ni ya min wasiya, to za a ce umarni duk ku ƙyale su, wannan shi ke da abin saurare. Kai ya ce ma, domin me da ka ce wasiya za a ce kenan ya keɓance ka da wani abu wanda saura ba su ji ba. Saboda haka sai ya ambata sallah a matsayin wasiya Allah gare shi. Wa ausani bis sala, ya man wasiya da kiyaye sallah.
Kamar ka ce ne in kana son cin nasara duniya da lahira, babu wata matsala, babu wata hanya, babu yadda za ka yi sai ka kiyaye sallah. Sai na Abu Huraira ya ce, ausani khalili, masoyina ya man wasiya da al'amura guda uku, ba zan basu ba har in mutu. In yi wuturi kafin kwanciya bacci, in ce Allahumma inni ala zikrika wa shukurika wa husna ibadatika bayan sallah mai sallah, da na ukun kamar yadda ya ambata masa. Don haka irin wannan duk sadda ka ji an ce wasiyar ma'aiki alaihi salam, to muhimmin saƙo ne, tsaya ka ba shi natsuwa, ko da duk abin da ma'aiki ya faɗa saƙo ne muhimmi, babu wanda yake na yasuwa. Wazzaka, haka ya man umarni da zakka. Don haka a cikin addinin Annabi Isa akwai sallah, akwai zakka. To amma yadda suna yau suka wayi gari ba sallah ba zakkai, ba mu san ina suka samo nasu ba, kuma shi suke bi. Ya ce Allah ya man wannan umarni da wasiya ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye. Wa barran bi walidati, kuma mai biyayya ga mahaifiyata. An ce zamaninsu ana samun abin da ake ce ma munana ma iyaye. Saboda haka wannan kamar wasiya, nasiha ce, wa'azi ne ga al'ummarsa a wannan gaba ɗin. Walam ya ja'alni jabbaran, Allah bai sa ni na zamanto mai girman kai, mai jiji da kai, azzalimi wanda baya da daɗin mu'amala. Shi ake ce ma jabbar. Ma'ana jabbar mai nuna isa, jabbar wanda baya da daɗin a kusance shi, arrogant, wanda yake da girman kai fiye da misali. Sannan shaƙiyan, taɓaɓɓe wanda bai da arziki. Allah bai sa na haka ba. Wannan idan kun kalla dukka fa amsoshi ne na bakin Annabi Isa da yake ba su a mamadin mahaifiyarsa da suke tuhuma. Shi ne yake wannan jumloli masu ban mamaki. Da ma a ce irin 'yan magana ce haka mai mara ma'ana, mara saiti, mara abin ga, sai a ce jinjiri an saba sanin shi da shirme, yaro ƙarami. To amma sai yake faɗin wasu kalmomi da ɗan shekara 60 ma yana buƙatar koyarwa kafin ya faɗe su. Wannan ya nuna mu'ujiza kenan. Dan mu'ujiza shine wanda yake annabi ya zo da abin da al'ummarsa ba za su taɓa iya kalmanta kaman shi ba. To nan sai yake cewa fa'ajabahum bi kulli ma kataba Allahu wa antaqahu bihi. Ya amsa masa da duk abin da Allah ya rubuta kuma ya bashi daman furtawa. Wa kana Isa kama akhbar. Annabi Isa alaihi salam ya zama kamar yadda ya bada labari akan kansa, babu abin da ba hakan yake ba. Farko dai kana abdan lillah, bawan Allah ne. Sannan kuma Allah ya saukan mai da Injila, sannan ya sa shi annabi kuma manzo. Kai ba ma manzo kawai common manzo ba, kamar yadda Allah ya ambaci manzanni guda 25 a Ƙur'ani, shi Annabi Isa ma yana cikin ulul azmi guda biyar, ulul azmi minar rusul, wanda Allah ya ce ma manzan mu fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Saboda haka shi yana cikin ulul azmi guda biyar: Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne guda biyar da suka bi duk sauran martaba. To sannan sai ya ce har yanzu kuma Allah ta'ala ya sanya shi albarka, saboda haka ya warkar da marasa lafiya, ya rayar da matattu da izinin Allah. Duk wannan albarka ce wacce ta game al'umma, kuma wanda ya tarayya da shi ya ga irin wannan albarkatoci a tare da shi, haka wanda ya imani da shi, haka wanda ya ƙaunace shi. Sannan gaskiya ne ya kasance mai kiyaye sallah, mai ba da zakka tsawon rayuwarsa, kuma bai kasance azzalumi ba, bai kasance mai girman kai ba, bai kasance ba mai jiji da kai, mai saɓan Allah. Don haka Annabi Isa baki ɗayan shi zaman lafiya ne, walwala ne, kwanciyar hankali ne ga al'umma.
Idan har mabiyan shi gaskiya ne, to kamata ya si kama da shi. Shi yasa ya ce wassalamu alayya, wassalamu alayya, aminci ya tabbata a gare ni. Wannan aminci, aminci cikakke, yawma wulidtu, ranan haihuwata. Saboda haka aka ce Annabi Isa shaiɗan bai yi illa a kansa ba kwatankwacin illar da yake ma jinjirai in an haife su. Wannan yasa aka kira salam a kan shi. Haka ya ce wa yauma amutu, da ranan da zan mutu. An ta kai komo a kan kalmar, ya ce wulittu, ya yi amfani da fi'il madin, past tense, amma da ya zo wa yauma amutu sai ya amfani da future tense mai nuna nan gaba. Shi yasa masu cewa bai rasu ba sun amfani da wannan cewa ranan da zan mutu kenan nan gaba, amma ba yanzu ba. Ta haka suna kafa hujja da wannan fi'ilin a matsayin mas'alar dawowar Annabi Isa. Saboda haka ranar mutuwa ta ba zan samu fitinan kabari ba, ba zan samu ruɗarwar shaiɗan ba yadda yake masauran bayi, kuma ba zan firgita ba firgici mafi girma na ranar busan ƙaho, yawmal faza'ul akbar. Saboda haka ina cikin aminina a cikin Darussalam. Su wannan shine Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan fa shine Isa ɗan Maryam. Kun ga bai danganta shi da kowa ba, sai yake danganta shi da wa? Da mahaifiyarsa. Saboda haka yake, ita ta haifi abinta. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi alladhi fihi yamtarun, wanda zance ne na gaskiya wanda suke ta make-make, saɓani, hargowa, kai komo a game da al'amarin shi. Duk abin da ka ji suna faɗa, to wannan shine gaskiya al'amarinsa da Ƙur'ani ya faɗa. Babu daɗi, babu ƙari. In wani ya zo ya ce ma kaza, to ga zance na gaskiya daga maɓuɓɓuga ta asali mai tushe. Saboda haka kada wani ya ruɗe ka daga abin da ka ji. Allahu ta'ala alam. Ban sani ba ko kuna da tambaya ko kuma mu dakata ana. Shi kan shi ma'aikinmu da ya ba da wannan labari, shi kan shi labarin ya tabbatar da shi annabi ne, dan ba yadda zai samu wannan labari dalla dalla in ba wahayi ba. Na'am. Wa alaikum salam.
Annabi Isa an turo shi ne zuwa ga Nasara ko kuma har da Yahuda?
Zahiri Ƙur'ani a Suratu Saffi ya ambata cewa wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, cewa ya ku bani Isra'ila, ni manzanku ne. Saboda haka Yahudu ba su amshi da awarsa ba, amma shi annabin Banu Isra'ila ne. In an ce Banu Isra'ila, sun ƙunshi Yahudu da Nasara, an gane? Sai dai Yahudu sai suka kalle shi a matsayin kamar wani wanda ya ridda daga addinin Annabi Musa, shi sa suka danganta shi da ɗan zina, kuma suka bi dukkan mabiyan shi suna kisa da halakarwa, tunaninsu za su ɓadda addinin nasa. Da suka ga wannan kisa da halakarwa ba zai ƙarar da mabiyan Annabi Isa ba, shine suka ƙirƙiro kisa Bulus. Wannan Bulus manzo, wannan kisa ita ta allantar da Annabi Isa. Shikenan sai suka mai da Nasara, tunda ba su iya ƙarar da su, sai suka bar su akan addinin da ba shi bane Annabi Isan ya bar su akai, suka lalata abin. Don haka tambayan malam cewa shin Annabi Isa an turo shi ne ga Yahudu ko ga Nasara, ga dukka biyu aka turo shi, amma Yahudu ba su karɓe shi ba, sai suka ga ai su ne asali, kamar yadda kullum suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, nahnu sha'bullahi al-mukhtar. Su Yahudu suna ga kowa ma dabba ne kawai, su ne mutum. Don haka a wancan lokaci sun yi yadda za su yi su ga sun lalata, sun komi yadda za su yi, ba su ci nasara ba ne. Amma dai asali an aiko Annabi Isa ne gare su duka biyu. Ka gane? Allahu alam. Akwai tambaya ta gaba? Tambaya ɗaya. Na'am. Allah ya bayyana wajabcin biyayya ga iyaye a addinin Annabi Isa alaihi salam. Wannan kuma haka yake a addinin mu ma, babu wani shamaki.
Za ka iya ƙoƙarin kare cutarwa ga mahaifanka bayan girmama su da karrama su da yi masu ɗa'a da kyautata masu. Haka cikin kalaman Annabi Isa da yake ambata cewa ban zama jabbar ba, wannan ya nuna siffofi ne dunkulallu dukkansu na ƙyama ya dunkule a kalmar jabbar. Akwai atta'ali, shine fankama, nuna isa. Akwai alkibir, girman kai. Akwai azulm, zalunci. Akwai shaƙawa, shaƙiyanci. Akwai tamarrud, kangarewa. Akwai isyan, saɓo. Duk wannan sun ƙunshi walam ya ja'alni jabbaran shaƙiyya. Saboda haka kenan ya nuna Annabi Isa da horon shi da abin da yake a kai gaba ɗaya babu wannan shakiyancin da kaga zamani ya zo da shi a matsayin wai shine addinin Kiristanci. Mace ta yi wata shigar da ko shaiɗan ya gani sai ya ji kunya, kuma wai coci za ta, kuma addini za a. Har su kansu fastocin za ka ji suna eh babu a addini, amma ya za ka yi ka tsawata musu? Ai gara ka yi shiru, saboda in baka haka ba za ka samu customers ba a cikin cocin. Don haka batu ne kawai na a samu mabiya, wuri ya cika tankam shine, amma ba a faɗi mutum ga yadda ya kamata ba, ga yadda ya kamata ya kiyaye. To wannan dai shine, Allahu alam. Ina ga babu sauran tambaya, sai mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda kure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.